Na Amurka na matsayin da za ta iya samun galaba akan Iran a tattaunawar da ake tsakanin ƙasashen biyu. Kotun Kolin Turai ta ce dokokin haramta auren jinsi da dangoginsa a ƙasar Hungary sun saɓawa dokokin ƙungiyar tarayya ta Turai. A Najeriya, ɓangaren shugabancin jam'iyyar PDP mai samun goyon bayan ministan birnin Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa jam'iyyar na dab da kawo ƙarshen matsalolinta na cikin gida tare kuma da gudanar da zaɓukanta na fidda gwani nan ba da jimawa ba.
Mu ba koran mutane muka zo yi ba. Mun zo ne na cewan a zo a haɗa kai, amma akan doro na tsari na kundin tsarin jam'iyya bisa gaskiya da amana. Sauran 'yan uwanmu 'yan jam'iyya babu abun da za su rasa idan yau suka dawo suka rungume mu, mu ma za mu rungume su.
A jamhuriyar Nijar, hukumomi sun tsare wasu matasa uku bisa zarginsu da aikata badala a farfajiyar wata makarantar sakandare.
Bai kamata a ce cikin ekololi ana samun irin waɗannan ɓanna, manya-manyan ɓaro-ɓaron ɓanna da ake yi, kuma ana shiru ana ƙyalewa. Me aka ce kuma yara su yi gobe?
To muna ɗauke da waɗannan da ma sauran wasu rahotanni, amma sai bayan Ahmad Kabo Idris ya karanto mana labaran duniya.
Shugaban Amurka Donald Trump ya ce yana ganin Amurka na matsayin da za ta iya samun galaba a kan Iran a tattaunawar da take yi yayin da yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasashen biyu ke shirin karewa a gobe Laraba. A sabon kalamin da ya yi, Mr. Trump ya ce baya son a tsagaita wutar tsawaita yarjejeniyar tsagaita wutar, yana mai cewa Amurka a shirye take ta ɗauki matakin soji idan buƙatar hakan ya zama dole. Har yanzu dai ba a tabbatar ko tattaunawar yarjejeniyar zaman lafiyan da ake shirin yi tsakanin wato ake shirin yi a Pakistan ko za ta gudana ba. Iran ba ta tabbatar ko za ta tura tawaga ba, yayin da mataimakin shugaban Amurka JD Vance, wanda zai jagoranci tawagar Amurka, har yanzu rahotanni ke cewa bai baro Washington ba. Wakiliyar BBC ta ce kalaman da ke fitowa daga bakin Iraniyawa a wannan lokaci na cike da fushi da kuma rashin tabbas. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta ce Falasɗinawa biyu, ciki har da wani yaro mai shekara 13, sun mutu a wani hari da Yahudawa 'yan kama guri zauna suka kai a yankin West Bank na Isra'ila.
The Palestinian Red Crescent says four other people were injured by gunfire.
Wakilin BBC ya ce ƙungiyar agajin ta Red Crescent da ke Falasɗinu ta ce an jikkata ƙarin wasu mutane huɗu da harbin bindiga inda aka kai su asibiti a ƙauyen Almugayyir. Magajin garin ƙauyen ya ce sojojin Isra'ila ne suka kai harin, sai dai rundunar sojin Isra'ilan ta ce tana gudanar da bincike. A ƙarshen watan da ya gabata, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce ana samun kusan hare-hare shida a kowace rana daga Yahudawa 'yan kama guri zauna. Kotun Kolin Turai ta ce dokokin haramta auren jinsi da dangoginsa a Hungary sun saba wa dokokin ƙungiyar Tarayyar Turai, inda ta buƙaci ƙasar da ta soke su. Kotun ta ce Hungary ta saba wa dokokin Tarayyar Turai saboda haramtawa ƙananan yara samun bidiyon masu alaƙa da auren jinsi a shafukan sada zumunta, wanda ta ce hakan ya saba wa muhimmin 'yancinsu na ɗan adam.
It is a blow to the outgoing far-right Prime Minister, Viktor Orban.
Wakiliyar BBC ta ce wannan koma baya ne ga Firayim Ministan ƙasar Viktor Orban, wanda ya haramta wa yara jin kalamomin auren jinsi da sauya jinsi a shafukan sada zumunta. Wani abu da ya soke dokar 2021 da ta bayar da damar hakan. To labaran duniyar na zuwar muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Papa Roma Leo ya isa Equatorial Guinea a wani ɓangare na rangadin da yake yi a nahiyar Afirka. Yayin da jirginsa zai taso daga Angola, shugaban cocin Katolikan ya yi addu'a tare da tunawa da wanda ya gada, Papa Roma Francis, wanda ya zo daidai da shekara guda da zagayowar ranar mutuwarsa. Yayin rangadin nasa ya je ƙasashen Kamaru da Algeria, inda ya yi wasu kalamai da suka kasance mafi tsauri da ya yi tun bayan fara jagorancinsa a tsawon shekara guda. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ma, ba tare da ya ambaci kowa ba, Papa Roman ya ce duniya na fuskantar lalacewa daga hannun wasu 'yan kama karya. Masu gabatar da ƙara a Najeriya sun gurfanar da wasu mutane shida bisa zargin yunƙurin kifar da gwamnatin Bola Tinubu a shekarar da ta gabata. Takaddun da aka shigar a gaban babbar kotun tarayyar da ke Abuja sun nuna cewa waɗanda ake tuhumar sun haɗa da wani tsohon manjo janar da kuma wani jami'in ɗan sanda. A bara ne dai gwamnatin Najeriya ta fara yin watsi da jita-jitar yunkurin juyin mulkin. Amma a watan Janairu sojoji suka sanar da cewa za a gurfanar da wasu mutane da aka kama a gaban kotun.
Tun bayan samun 'yancin kai daga Birtaniya a shekarar 1960, an samu juyin mulki da dama a Najeriya kafin a dawo mulkin farar hula a shekarar 1999. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Da gaida Ahmad Kabo Idris da labaran duniya. Yanzu kuma sai rahotanni, kuma za mu soma ne daga yankin Gabas ta Tsakiya, inda ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta ce Falasɗinawa uku, ciki har da wani yaro matashi, ne suka mutu a wani hari da wasu Yahudawa 'yan kamuri zauna suka kai a wani ƙauye da Isra'ila ta mamaye a yankin gabar yamma da kogin Jordan. Magajin garin ƙauyen ya ce sojojin Isra'ila da ke tare da Yahudawan ne suka kashe su. Ga fasar rahoton wakilin BBC John Donnison.
Harin ya faru ne a Almughayyir kusa da Ramallah a safiyar yau. Magajin garin ƙaramin ƙauyen Falasɗinawan ya shaida wa BBC cewa akalla Yahudawa 'yan kama wuri zauna 10 ne suka tunkaro ƙauyen tare da sojojin Isra'ila, inda suka buɗe wuta kan makarantar ƙauyen. Ƙungiyar agaji ta Red Crescent ta Falasɗinawa ta ce an harbe wani yaro ɗan shekara 13 da wani mutum mai shekara 30 har lahira. Kuma magajin garin ya ce sojojin Isra'ila ne suka kashe su. Mutum huɗu kuma waɗanda suka jikkata a harbin tuni aka kai su asibiti. Wannan ne hari na baya-bayan nan a cikin abin da Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana a matsayin ƙaruwar hare-hare daga 'yan kama wuri zauna. A ƙarshen watan da ya gabata, Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce a ƙiyasi ana kai hari sau shida duk rana, kuma lamarin ya kai ga raba Falasɗinawa 1,500 daga gidajensu. Rundunar sojin Isra'ila ta ce tana gudanar da bincike kan harin na baya-bayan nan.
To a gaida Aisha Aliyu Jafar da fasar rahoton John Donnison. Da kuma sai mu nufi Najeriya, inda jam'iyyar APC mai mulkin ƙasar ta sanar da ranar 15 da 16 ga watan Mayun wannan shekarar a matsayin ranakun gudanar da zaɓukanta na fidda 'yan takara. Wannan dai wani ɓangare ne na shirye-shiryenta a na tunkarar zaɓen, wato babban zaɓen ƙasar na shekara mai zuwa. Bala Ibrahim shine babban jami'in sadarwa na jam'iyyar ta APC, ga kuma ƙarin bayanin da yawa Abdu Halilu.
Wato ba wai kawai shugaban ƙasa ba, dukkanin 'yan takara daga shugaban ƙasa, gwamna, 'yan majalisar tarayya, 'yan majalisar jiha, dukkaninsu za a fara shirye-shirye na saida musu da fom, sannan kuma a tantance, a fidda 'yan takara, a kuma tabbatar cewa an yi adalci a tsarin. A baiwa duk wanda yake jin ya cancanci ya tsaya takara kuma ba a bashi dama ya tsaya takara ba, kuma yana jin ba a yi adalci ba a shirin, a bashi dama domin ya bayyana korafin da yake da shi, a duba a gani kafin a je zaɓe. Waɗannan su ne abubuwan da jam'iyyar ta sa gaba yanzu za ta yi, kuma da ƙarfin Allah cikin lokacin da hukumar zaɓe ta ba da.
Kama wani tsari ne kuka yi, za a zaɓe ne ko kuma akwai maganar sasanci?
Wato idan aka lura da tsarin da jam'iyya ke bi tun daga lokacin da Sanata Bola Ahmed Tinubu ya zama shugaban ƙasa, ana fifita sulhu akan takara, ana fifita sulhu tunda yake dokar zaɓe ta ba da dama a yi sulhu, a yi masalaha. Inda duk aka ga akwai yiwuwar masalaha, to za a duba a gani a yi masalaha domin a fidda ɗan takara ta yadda ba sai an tada jijiyoyin wuya ba. Amma idan sulhun bai samu yiwuwa ba, to sai a je akwati in ya so a yi zaɓe. Amma sulhu shine fifiko na farko da za a duba.
Akwai zuwa yanzu wasu matakai da kuka ɗauka na ganin cewa kun sasanta rikice-rikicen da ke cikin jam'iyyar ku a wasu ɓangarori?
To dukkan waɗannan rikice-rikice da ake faɗa sun fi yin tasiri a fatar baka, amma a gaskiya babu wata rigima wacce ike mu muna ganin cewa za a kai ruwa rana. Dukkanin 'yan jam'iyyar APC 'yan jam'iyya ne masu kishin demokradiyya, masu aiki da bin doka da tsari. Kuma tsari dama ya ce idan za ka shiga takara, to ɗayan biyu ne zai iya faruwa, walau kai nasara ko kuma ka faɗi. To dukkan wanda yake ɗan jam'iyya ne mai kishin dokokin jam'iyya, ana nuna masa cewa ya fa sani cewa idan bai samu nasara ba kuma ya gamsu da cewa an yi adalci a tsarin da aka fidda ɗan takara, to ya baiwa wanda ya samu nasara goyon baya domin jam'iyya ta yi tasiri. Wannan shine abin da ake karanta musu, kuma muna fata cewa kowane ɗan takara zai aiki da wannan huɗuba.
Amma kuna ga game da magana sulhu da ake cewa za su amincewa ko za su karɓi wannan huɗu ba?
Eh to, muna fata, saboda shi duk ɗan siyasa ai burinsa cewa in ma tsayawa yi takara yana da burin cimma wani abu ne wanda zai kyautata wa jama'a. To idan jama'a suka ce wanda ya samu nasara ya fi shi cancantar ya yi musu wannan abin, to ai dama burin maje haji sallah. Shikenan, ya kamata ya aiki da wannan, ya mara wanda ya samu nasara baya, a gudu tare a tsira tare. Muna fata cewa za su yi aiki da wannan, za su karɓi wannan huɗuba, in dai har 'yan jam'iyya ne masu kishin jam'iyya, masu kuma aiki da tsari na demokuraɗiyya, ba kama karya ba.
Bala Ibrahim kenan, babban jami'in sadarwa na jam'iyyar ta APC mai mulki a Najeriya. To har yau da kan batun siyasa a Najeriya, ɓangaren shugabancin jam'iyyar hamayya ta PDP mai samun goyon bayan ministan birnin Abuja Nyesom Wike ya bayyana cewa jam'iyyar na dab da kawo ƙarshen matsalolinta na cikin gida, kasancewa nan gaba kaɗan za ta gudanar da zaɓenta na fidda 'yan takara da zai daidai da tsare-tsare da kuma dokokin hukumar zaɓen ƙasar, wato INEC. Kuma nan ba da jimawa ba za su so mu tattaunawa da duk ɓangarorin da ke ganin an yi musu ba daidai ba. Sai dai ɓangaren shugabancin Kabiru Tanimu Turaki ya bayyana tattaunawar a matsayin yaudara da ba za su amince da ita ba. Ga rahoton Zubairu Ahmad.
Shugaban jam'iyyar PDP Abdulrahman Muhammad da ke ɓangaren na ministan birnin tarayyar Najeriya Abuja Nyesom Wike na cewa lokaci ya yi da ya dace a sake maido da martabar jam'iyyar da tsare-tsarenta tare da daidaita kan 'ya'yanta. Hasali ma dai ministan birnin tarayyar Abuja Nyesom Wike ya ce a shirye suke su tabbatar da sun tattauna da waɗanda ke ganin ba a musu daidai ba a jam'iyyar, cika kuwa har da waɗanda suka barta zuwa wata jam'iyya ta daban, domin su zo a haɗe a fuskanci manyan zaɓukan shekarar 2027 masu.